Akwai yiwuwar cewa za a buɗe frontier tsakanin Benin da kuma Niger nan ba da jimawa ba. Watan frontier ta kasance ne rufe yau kusan shekara 3 kenan tun lokacin da aka yi juyin mulki a cikin ƙasar Niger. Kama daga wannan lokaci har zuwa yanzu ba a taɓa buɗe watan frontier ba. Yau abin alfahari ne mu ji an ce nan ba da jimawa ba akwai yiwuwar cewa za a iya buɗe watan frontier domin waɗannan ƙasashe guda biyu su ci gaba da hulɗa su yadda suka saba yin ta a da. A lokacin da sabon firizidan na ƙasar Benin ya kai wata ziyara ta aiki a Niger le 2 juin 2026, a daidai wannan lokaci gwamnatin Niger sun tafi ne har can filin jirgin sama inda suka yi mishi tarbo kyakkyawa, tarbo na musamman. Daga nan aka yi l'hymne national na waɗannan ƙasashe guda biyu, aka wuce zuwa ga wasu gaishe-gaishe tsakanin waɗannan gwamnatocin. Daga nan aka wuce ga abubuwa masu muhimmanci a can fadar shugaban ƙasa, inda a can ne aka tattauna akan abubuwa daban-daban da za su iya taimaka ma waɗannan ƙasashe domin su haɓaka, domin su ci gaba can tsakaninsu. Daga cikin abubuwan da suka tattauna, sun yi magana akan wannan abin mai mahimmanci na cewa za a iya buɗe frontier tsakanin Benin da kuma Niger a cikin kwanaki masu zuwa. Duba da mahimmancin aikin, wannan yasa suka ware wani kwamiti na wasu mutane da za su yi bincike, su yi tunani, su yi nazari a cikin kwana 15 da aka ba su domin su iya fitar da sakamako akan wannan ƙudurin da ake so a tabbatar da shi a cikin waɗannan ƙasashe guda biyu, musamman a cikin wannan frontier tsakanin Benin da kuma Niger. Kenan bayan waɗannan kwanaki 15, a nan ne gaskiyar magana za ta fito akan wannan ƙudurin na son buɗe frontier tsakanin Benin da kuma Niger. Bayan nan sun yi magana akan fannin tsaro domin su ga ta kaka ne za su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su yaƙi ta'addancin da ake fama da shi a cikin ƙasashensu. Sannan sun yi magana akan fannin siyasa, fannin tattalin arziki, fannin al'adu, ta kaka ne za su iya aiki tare domin su haɓaka waɗannan abubuwa a cikin ƙasashenmu Benin da kuma Niger. Muna roƙon Allah ya sa duk abubuwan da aka tattauna a cikin wannan taron, kama daga buɗe frontier zuwa wata hulɗa can domin kawo zaman lafiya da kuma bunƙasa tattalin arziki, Allah ya sa a yi su ne lafiya a gama lafiya, sannan ya sa su ne za su taimaka mana domin ci gaba, ba wai su mai da mu baya ba.